Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an dakatar da hawan sallah a jihar Kano yayin da Rabi'u Musa Kwankwaso ya dira jihar domin gudanar da sallar layya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Tsohon dan takarar shugaban kasa na jam'iyyar NNPP, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya isa jihar Kano domin sallar Idin layya a gida. Jagoran jam'iyyar NNPP na kasa kuma tsohon gwamnan ya koma gida ne a ranar Laraba 4 ga watan Yuni na 2025, kwanaki 2 kafin babban sallah. Jagoran jam'iyyar NNPP na kasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa birnin Kano domin yin shagulgulan babban sallah a gida. Kwankwaso, tsohon dan takarar shugaban kasa inuwar jam'iyyar NNPP, ya shiga Kano ne a ranar Laraba 4 ga watan Yuni na 2024. Ya ce madugun Kwankwasiya ya dawo Kano ne domin yin sallar Idin layya a gida kamar yadda ya saba. Wannan dai na zuwa ne yayin da aka fara kace na ce kan batun hawan sallah da mai martaba sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya shirya yi. Masarautar Kano ta fitar da sanarwa kan batun hawan sallah inda ta gayyaci hakimai da sarakuna domin fara shirye-shiryen wannan al'ada. Sanarwar da dan makoyan Kano ya fitar ta buƙaci hakimai da su halarta da dawakansu a ranar Laraba cikin birnin Kano kafin babbar sallah. Jim kaɗan bayan haka ne rundunar 'yan sandan Kano ta sake jaddada cewa haramcin hawan sallah da ta sanya tun karamar sallah yana nan daram. Rundunar ta bayyana cewa bayan samun sahihan bayanan leken asiri da kuma nazarin tsaro na baya-bayan nan, ta gano cewa akwai barazanar tsaro a Kano. Kwankwaso ya koma gida a Kano. A cikin wannan takaddama ne jagoran jam'iyyar NNPP na kasa kuma tsohon gwamnan Kano, wadda ake kyautata zato zai halarci hawan sallah idan za a yi, ya koma Kano. Hadimin tsohon gwamnan Saifullahi Hassan ya ce jagoran jam'iyyar NNPP mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya isa jihar Kano a ranar 4 ga watan Yuli na 2025 domin shirye-shiryen bikin babbar sallah. Allah ya kai mu ya sanya mu yi idi lafiya cikin salama da albarka, amin. A wani labari kuma ku ji gwamnan jihar Jigawa ta bayyana cewa ta gano kusan ma'aikata guda 7,000 na bogi da ke karɓan albashi. Gwamnatin ta ce ta gano hakan ne da yayin wani bincike da a gudanar domin tantance ma'aikata da ke aiki a hukumomi da sassan gwamnati daban-daban. Jaridar The Punch ta ce kwamishinar kuɗi ta jihar Hannatu Sabo ce ta bayyana haka a ranar Laraba a birnin Dutse yayin wata hira da manema labarai domin bikin cika shekara 2 da gwamna Umar Namadi ya yi kan mulki. A cewar Hannatu Sabo, ma'aikatar bogi sun ki bayyana don tantance su, wanda hakan ya sa aka cire sunayensu daga jerin masu karɓan albashi. Kwamishiniyar ta danganta nasarar tantancewar da ƙoƙarin gwamnati wajen daidaita tsarin ma'aikata da kuma kawar da yaudara a cikin aikin gwamnati. To masu sauraro, fa ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.